Alaramma, babban abun takaici shine da yanzu Bukhari tahiya na ƙara tahiya ma da an ja Bukhari sai a ce wannan hukuncin Allah ne, ba yadda muka iya. Wai ba yadda suka iya, yanzu shi Bukharin ya zama hukunci ne na Allah, haka Allah ya tsara. Muslim shi ma da an ja magana idan muka musanta hadisin sai a ce to ai haka Allah ya tsara. Yanzu Bukhari da Muslim su ma yanzu har sun kai su koma kamar matsayin Qur'ani kenan, a ce ai haka Allah ya tsara. Eh?
To.
Ƙazamin hadisin nan da kwanaki na ji yana ce ana mai fassarar gatari, shi ma na samu malamin su ya fassara shi.
Madalla.
Eh, hadisin zancen iya manzo Allah sai su ce a'a, ai fassarar gatari ce kake, malaman ku kace ba su faɗa ba. Saurara ka ji don Allah, saurara.
A cikin wato dukkanin hadisan da ke cikin Sahihul Buhari da Sahihul Muslim babu da ifi ko dai a ciki. Kuma yake cewa hadisin nan da ke cewa uwayen Annabi suna wata ingantacce ne ko da ifi ne?
Babu shakka dukkan hadisan da ke cikin Bukhari da Muslim ingantattu ne. An samu wasu malamai irin Imamu Daraqutni rahimahullahu ta'ala yayi naqadin wayannan hadisi, wasu hadisai cikin Bukhari da Muslim. Ibn Hajar kuma ya mai mashi da martani. Zaka magana ingantatta, hadisai mausula wanda Bukhari zai kawo ko Muslim zai kawo, dukkan su ingantattu ne. Wannan shi al'ummar musulmi suke kan shi. Maganar naƙadi wannan fage ne na malaman hadisi. Amma maganar uwayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisan da suka zo akan su hadisai ne ingantattu. Duk rudin da kuke ji da hayanai da kuke ji wasu suna yi, duk kuwa ce bayan hari. Tabbas ya tabbata cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani mutum, inna abi wa abaka fin nar, babana da babanka suna cikin wuta. Ya kuma ce na roki Ubangiji na in neman ma mahaifiyata gafara, ya hana ni, amma da na neme shi in kai mata ziyara ya bani dama. To wannan hadisi malama hadisi ba su inkarin ingancin shi, yana cikin Muslim, hadisi ne ingantacce tabbatacce, Annabi ne ya faɗa. Amma magana ahlul fatara, shi ma rashin bincike ke kawo a sa uwayen manzo Allah cikin ahlul fatara, a ce ai suna cikin ahlul fatara, ahlul fatara kuma Allah ya ce ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Rashin bincike na ilimi ke kawo haka. Ai ahlul fatara ba baki ɗaya suke ba, ba kuma hukuncin su duka ɗaya ba ne. Akwai wanda ƴan wuta ne da faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu Abdullahi bin Luhai ba yana cikin ahlul fatara ba, amma kuma Annabi ce yana wuta. Daidai kun kafire nawa Annabi ce suna wuta, kuma suna cikin ahlul fatara. To rashin bincike shi yake haifar da wasu ce ai uwayen manzon Allah suna cikin ahlul fatara. Wannan abu ne wanda manzon Allah ne ya faɗa kuma yana cikin Sahih Muslim. Kada ka ce ai ya ce uwayen manzon Allah ƴan wuta ne. Manzon Allah ne shi da kanshi ya faɗi wannan. Kuma da muka zo can waccan aya da Allah ke cewa tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat, har ya zo ya ce wala tusal an ashabi jahim. Malamai sun kawo wannan matsalar ƙarƙashin wannan, kuma wancan shekara mun yi bayani, sai dai mun dunkule bayani a dunkule. Sannan dukkan abubuwan da Imamu Suyuti ya rubuta kan wannan matsalar maganganu ne masu cin karo da junansu. Wani lokaci ya ce uwayen Annabi yan aljanna ne, wani lokaci ya ce an rayar da sun mutu suna kafirai amma Allah ya rayar da su sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani lokaci ya ce ahlul fatara ne. To shi yasa har yanzu yan ɗariƙo suke ta faɗi tashi. In an faɗi wannan magana sai Ahlus sunna sun ce uwayen manzo Allah yan wuta ne. Abun ƙarya ne, baya cikin Muslim. Ku ƙaryata muku ce ƙarya muka yi, hadisin bai cikin Muslim. In kuna da dama ku yi wannan, sannan ku dawo cikin isnadi da matani ku bar illat. Duk da an samu wasu malamai gabanin wa'annan masu hayaniya yanzu da suka ta ƙoƙarin suka yi ƙarin halin illantar da wa'annan hadisan. Hadisi cikin Muslim. To an samu suka yi ƙarin halin cewa ai hadisan ba su tabbata ba. To abin muke so ku ce muna hadisan ƙarya ne, ƙarya muka yi ba su cikin Muslim. Na farko kenan. Na biyu, in kuna da ala ta ilimin hadisi ku yi amfani da ita kuma ku ce hadisin bai inganta ba. Amma tabbas ƴan uwa, manzo Allah ya faɗi wannan maganar. Ya ce wani mutum ya zo tambaye shi ina babana, ya ce babanka da babana suna wuta. Ya kuma ce na roki Allah ya bani dama in nema ma mahaifiyata gafara, Allah ya hana ni. Sannan kai menene cikin me an naka cikin wannan lamarin? Abu ne na Ubangiji, Ubangiji haka ya hukunta.
Ya kaji ya ce Ubangiji haka ya hukunta ko? To ina ayat da Ubangiji ya hukunta hakan?
Babu.
Labarin ne yanzu aka ba da, kuma farko kaji abin da ya ce wai kai mi an naka a ciki abun manzon Allah ka ce mi an na mutum. Annabi aula da wannan ma ni zan yi ma yan Kani da addu'a.
Allah saka ma 'yan Kannywood da tun da suke fina-finai sun yi na 'yan daudu, sun yi na karuwa, sun yi na komi, amma ba su taba cewa iyayen annabi na wuta ba.
Ba su taɓa ba.
Kuma yau ɗin nan aka samu wani ce iyayen annabi na wuta, wallahi sai kaga 'yan Kannywood sun fito suna mai da mashi raddi.
Ƙwarai kuwa.
To da kan wanda zai ce iyayen annabi na wuta, wallahi gara dan Kannywood da shi.
Gaskiya ne.
Gara dan Kannywood da shi. Ina tabbatar muku Allah ya saka musu da alkhairi, tun da suke suna fina-finai iri-iri, amma cikin fim dai kaga dai fim kowa ya san ƙarya ne ko? To a fim ma ba su taɓa cewa iyayen annabi na wuta ba.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu kadiba abu ne aka za cikin musulmi wasu aka ce haka Allah ya hukunta. Yanzu an mai da shi musulmi hukuncin Allah ne ma kenan.
Ƙwarai kuwa.
Eh?
Haka yake nufi.
Yanzu ka ce ba za mu riƙa mangarin waɗannan hadisan ba. To yanzu ina masu cewa an yi fasarar gatari, yanzu ba ga malamin ku ya fasara ba. Akwai bambanci da fasara da muka yi?
Babu.
Mu bambancin mu da shi kawai mu da muka kawo muka karanta muka ce ƙarya ne, hadisan annabi bai faɗa ba. Shi kuma ya tabbatar da abin ya inganta shi.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu da ka ɗauko littafi yanzu ba kwanan nan alaramma na karanta inna lil mauti sakarat, wanda aka ce wai manzo Allah yayi magagi lokacin rasuwar shi.
Ƙwarai kuwa.
Na karanto hadisin nan nace to wannan hadisin ƙarya ne, don Allah ya ce muminai in za su mutu cikin kwanciyar hankali suke mutuwa. Mumini ma ba annabi ba, wanda ya biyayya ga annabi, dan an ce innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu. To yana ji wani yana cewa ƙarya ne, ai wai hadisin an mashi fasarar gatari. Na ce a'a, ba ai man haka nan ne, zan kawo malamin ku ya karanta muku.
Gaskiya ne.
Eh, bismillah malam, karanta musu.
Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bar duniya, idan ya yunkura zai tashi sai ya suma sai ya faɗi sallallahu alaihi wa sallam. Sai ce a kawo mun kwatanniya ta ruwa, sai a kawo masa, sai ya shafa ruwa a fuskarsa. Kaga dai a matsayi irin na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma idan ya farfado ya dan samu sauƙi sai ce ala inna lil mauti la sakarat. Saurara ku ji, lallai mutuwa tana da magagi, lallai mutuwa tana da magagi. Idan annabin Allah zai kasance a cikin wannan hali, fiyayyen bayan Allah wanda shi Allah ya fi so, to ina ga wanda ba shi ba. Wannan su ne sakaratul maut. Malam, yana daga cikin abin da ya daɗa tayan min da hankali. Akwai wani
To shi ma ƙarya yake kenan, bai shi ma fasarar gatarin yake ko? To yanzu Allah gaya mana ya shi mutumin ƙwarai mumini wanda ya da'a ga Allah, allazina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin yaquluna salamun alaikum, cikin aminci ne.
Ƙwarai ko.
To amma sai aka ce wa manzon Allah sai da ya shiga wannan magagi.
Haki.
Eh?
Haki.
Dan haka da aka ce waja'at sakratul maut bil haqq zalika ma kunta minhu tahidu. Kaji waɗanda suke samun irin wannan matsalar. Aka ce waja'at sakratul maut bil haqq zalika ma kunta minhu Tahiyad.
Tahid.
Wannan ita ce abin da kake ta goce mawa a rayuwar duniya kenan. Kaga ba mutumin kirki ake gaya ma wannan magana ba.
Ƙwarai kuwa.